Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. Duk wasu masu buƙatu na alkhairi Allah ya biya mana, akasin haka Allah ya canja mana. Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Amma idan wannan ne farkon ziyarar ku wannan manhaja tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. A yau inda za mu ɗan tattauna kaɗan a kan gasar cin kofin nan ta Premier League wanda ake bugawa a ƙasar Ingila. To, abin da za mu ɗan tattauna a nan shi ne, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ko kuma in ce daga waɗanda suke na ɗaya a kan tebur zuwa waɗanda suke na biyar a kan tebur, hankalinsu fa ya tashi, domin da hankalin kowa na kwance ganin yadda al'amura suka kwaɓe wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. To, yanzu ganin wasanni guda uku da ƙungiyar ta Manchester City ta buga na gasar cin kofin Premier League ɗin, a cikin wasannin nan uku ta yi draw ɗaya, sa'annan kuma ta ci wasanni ɗai-ɗai har ƙwara biyu a jere, inda hankalin kowa ya tashi, musamman masu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin da su ne a kan tebur. Inda hankalinsu ya tashi, domin kuwa in masu sauraro za su iya tunawa, kamar shekara 2 da ta wuce ko shekara 3, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin ta baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City maki rututu. Ta ba su maki ɗai-ɗai har ƙwara 10 sha wani abu. Amma kuma daga ƙarshe sai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta dawo ta samu nasarar cin kofin. To, yanzu ma tunawa da wannan ne shi ya tayar ma da waɗanda suke sama hankali, musamman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin, domin ganin yadda ƙungiyar Manchester City ta taso, musamman ma wasan da ta buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham, inda ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham, wanda aka buga wasan a nan Etihad Stadium da ke Ingila a nan birnin London, wato gidan Man City ɗin, inda ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ɗin da ci 4-1. Sannan kuma in kuka kalla yanayin yadda abin yake tafiya na cin ƙwallaye, wato attacker nan na Manchester City mai suna Erling Haaland ya zira ƙwallaye, ya taso ya ma kusa kamo shi ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin, wato Mohamed Salah. Domin shi Mohamed Salah yana da ƙwallaye 18 ne, shi kuma Haaland ɗin yana da ƙwallaye 16. To, idan kuka kalla, tazaran ba wani yawa ba ne, iya tazaran ƙwallo biyu ne. To, masu saurare, me a hasashen ku kuke gani? Shin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta iya dawowa ta yi maimaita abin da ta yi a baya na an ba ta maki 10 ta dawo ta yi rama wannan makunan har ta samu nasara, ko kuma dai na gaba ya gaba, na baya sai labari? Yanzu dai aka buga wasanni guda 20 a gasar ta Premier League. Kada a manta a danna mana alamar subscribe, kana a danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar.